Akan irin halittar da Allah ya mun, mutane ba abin da ba su mun ba. An hantare ni, an wulaƙanta ni, an ci mun mutunci, an ci ma iyayena. Ba abin da ba a mun, ko duk wani motsi da za a ga na yi sai an ci mun mutunci.
Saboda siyasa.
Saboda siyasa. Tun daga shi ya zo ya zama labari. Kuma yanzu haka don da cin mutunci sai dai in ban ga dama ba. In rama. Na fito takarar majalisar tarayyar Abuja Sabon Gari Federal Constituency saboda in zo in cire matasa daga cikin ƙangin da suke. Don matasa ana cikin wani ƙangi, kuma Sabon Gari Local Government gaskiya akwai gyara. Kuma mutanen mu ba yunwa ake ji ba, ba abinci muke buƙata ba. An nuna mutum hanyar da zai dinga samun kifi, ba wai a basa ba. Hanyar mu za mu nuna mutane, ba wai mu ɗauka mu ba mutum ba. In ka ɗauka ka bashi, gobe ko kai ka zo za ka gaji. Ka ce a'a na bashi gobe, a'a kaza kaza ba zan ba da ba. A Sabon Gari Local Government tun da ake ba taɓa ɗan majalisa a yankin Samaru ba. A Samaru Road gaba ɗaya. Sai dai me ɓangaren Sabon Gari Hanwa ko wani waje can gefe ba taɓa nan ba. Da kuma Samaru babban birni ce, ko a Najeriya wannan babban birni ce. Inda duk garin da ke da university birni ya ƙare mata. Kuma university mu Ahmadu Bello University, mu kuma muna da aviation nan, tuƙin jirgi. Muna da abubuwa da yawa a nan wanda ba za su irgu ba. To don me ba za a ba mu ba? Kuma ma mun iya mulkin nan, ba mu iya shi ba. Kuma mun san abin da ake yi. Asali ma wanda suke gidan yanzu ba su fi mu sanin abin da ake a gidan ba.
To kafin ka yi shawaran cewa bari ka fito wannan siyasar, akwai wani takarar da ka taɓa yi?
Eh, last year 2023 na so in fito takarar House of Rep again irin wannan kujerar. Amma mene, stakeholders da muka zauna aka ce in yi haƙuri yanayin da shi wancan ɗan takarar ke ciki a lokacin. Duk da ba jam'iyyar mu ɗaya ba a lokacin. Da yanzu ya dawo aka ce in yi haƙuri da yake yana hannun bandit. Aka ce min kaza kaza, na ce to shikenan. Ina kuma a rayuwar nan tausayi ne. Muka tausaye shi muka ce to ya zo, muka ba da support. Don babu wanda ya san ma irin support ɗin da muka ba da. Muka ba da support a Sabon Gari Local Government har ya zo ya kai. Tunda shi kanshi bai san inda kanshi yake ba sanda ya ci zaɓen nan. Saboda haka a rayuwa dai mun taimake shi kuma muna zaman mutunci da shi. Muna komai da shi, amma mene, duk inda ba za a taimaki al'ummar mu ba su ginu ko ya muke da kai ko uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, in ba za ka yi abin da zai taimaki al'umma ba, kanka ka sani, iyalinka, dole za mu yi tawaye a wajen.
Akwai takarkaru daban-daban. Me yasa ka zaɓi na majalisar tarayya?
Saboda majalisar tarayya ita ce daidai da ni. Don a yanzu babu kujerar da za ta mun bata majalisar tarayya. State Assembly ne, me za ta mun? Kuɗin da nake kashe mutane muke mutane aiki a sati ina iya kashe albashin ɗan majalisar jiha. To a zo chairman local government, menene a local government ɗin? Kuma ni a federal nake. Me zan zo ina wahala? Na san me ake a federal ɗin. Na san abin da za a taimaki mutane a federal. Menene zan wahala? Muna da interest a ko ina. Mun san abin da ake a can. Ba ƙaramin abu ake a nan ba. Nan ko abin da ka zo kai ta faɗa da mutanen ward, abin da aka taimaki constituency gaba ɗaya. Me za ka je ka yi a wani wannan? Ka je Federal House of Representative gashi nan. In ɗan majalisa ya yi dama a lokaci ɗaya a budget ko in yi budget zai iya taimakon kowa a garin, sai dai in bai so ba. In ga su nan ko ana maganar kwamiti, a ba dole sai kana da kwamiti ba. In za ka miƙe kai magana, magana ka za ta ansu, ai magana ta ƙare ai. In za ka yi magana nan ba toshe ka kai ba. Kowa have chance ya magana. To don mene kana da chance ɗin kai magana tsoron wani kake ji? A inda wanda suka zaɓe ka suka ce kar kai magana shine ba za ka yi magana ba. To wani turo mu yi magana. Saboda haka duk wanda ka gan shi a gidan nan tura shi aka yi, ba shi ya turo kanshi ba. Mutane ne suka tura sa, ana son sa kuma suka zaɓe sa.
Haka.
Ba wai dan kanshi zai kai kanshi ba. Ko nawa kake da shi, ko ka kai Dangote kuɗi ko BUA, ba ka isa kai kanka wajen ba sai an zaɓe ka. In ma ka fito da kuɗin in baka iya kashe su ba sai a ma wayo a cinye kuɗin. Baka san hanyar da za ka kashe kuɗin ba. To menene a gidan ana bari a yi magana, kai magana za a buga, za ka kai motion shugaban ƙasa zai gani. Hasali ma wannan gidan suna da za su soke shugaban ƙasa a lokacin da suke so saboda power su. Saboda haka mene komai a can ake yi.
Shi yasa ka zaɓi
Shi yasa na zaɓi can, saboda in ba can na zaɓa ba, babu inda zai ma al'ummar mu daidai. Za a zo a yi ta kuka ne. Gwanda ma inda idan je wata kujera a yanzu, in dai ba Senate ba, to reps. In dai na je ƙasa da reps, to gwanda in tsaya a haka yadda nake taimakon mutane da abin da nake da shi Allah ya bani, gwanda in tsaya a hakan. Wai ana cewa fito daga state assembly. Ni state assembly ba abin da za ta iya mun. Ba abin da za ta iya mun.
To
Babu.
akwai lokacin da wasu suka rena ƙarfinka ko iyawarka ko kuma halittan da Allah ya maka?
Akan irin halittar da Allah ya mun, mutane ba abin da ba su mun ba. An hantare ni, an wulaƙanta ni, an ci mun mutunci, an ci ma iyayena. Ba abin da ba a mun, ko duk wani motsi da za a ga na yi sai an ci mun mutunci.
Saboda siyasa.
Saboda siyasa. Tun daga shi ya zo ya zama labari. Kuma yanzu haka don da cin mutunci sai dai in ban ga dama ba in rama. Eh, wannan duk da yake ba ramawa na zo yi ba. In da ramawa ne da tuni ba mu kai haka ba. Kuma wanda suka ci mutuncin namu su ne muke tare da su jiya, gobe, yau, anjima. Su ne muke tare da su. Eh, abin ba girma ba ne, ƙwaƙwalwa ce daga Allah. Allah ne ya yi kuma ba wanda ka iya. In Allah ya kuma ba wanda muka iya, Allah ne ce zai yi mutum da za ka yi mamakin da shi ya kansa, ko Allah ne ya yi sa. Kuma Allah ne ya yi sa. Da abin da ka gani Allah ne ya yi sa. Shi yasa kawai mutum ya yi believing da Allah zai sha mamaki. Sha mamaki abin da Allah zai masa.
RFI.